Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16, 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta sake nanata cewa ba ta buƙatar tsakaita wuta a yaƙin da take yi tsakaninta da Amurka da Isra'ila. Hukumomi a Lebanon sun bayyana cewa an halaka aƙalla mutum 850 tun bayan barkewar rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah. Shin wani tasiri man fetur ɗin Iran ke da shi, kuma me yasa toshe mashigar Hormuz da ƙasar ta yi ke shirin jefa duniya cikin mummunan hali?
Kashi 90% na duk man da ake samarwa a ƙasar Iran, China ke sayan shi, wanda ita kanta yanzu China ta rasa irin wannan adadi. Sannan ita kasuwar manyan ɗanyen man fetur na duniya ya kawo ƙarancin shi ɗanyen man fetur ɗin.
Za ku ji cikakken bayani a cikin shirinmu na amsoshin takardunku. To waɗannan da ma wasu da rahotannin na daban za su zo muku a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara da karanto muku labaran duniya. Ministan harkokin waje na Iran ya ce ƙasarsa ba ta buƙatar a tsagaita wuta a yaƙin da take yi da Amurka da kuma Isra'ila, yayin da dukkanin ɓangarorin biyu ke ci gaba da lugudan wuta a rana ta 16 da fara yaƙin. Abbas Araghchi ya faɗa wa kafar yada labarai ta CBS da ke Amurka cewa a shirye Iran take ta kare kanta har duk lokacin da za a kai ana yaƙin, kuma ba ta nemi a yi wata tattaunawa ba tsakaninta da Amurka. Isra'ila dai ta ce tana faɗaɗa hare-harenta, yayin da ita kuma Amurka ta ce ƙarfin Iran na kai hare-hare ya ragu. To sai dai har yanzu Iran na ci gaba da kai hare-hare na jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami akan ƙawayen Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Wani hari da Iran ta kai a baya-bayan nan kan Isra'ila ya faɗa kan wasu unguwanni a kusa da birnin Tel Aviv, inda ya lalata gine-gine da raunata al'umma. Ma'aikatar lafiya a Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila sun halaka akalla mutum 850 a tsawon mako 2 da aka kwashe ana rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran. Ma'aikatar ta ce akwai sama da yara 100 da ke cikin waɗanda aka kashe. A ɓangare ɗaya kuma, rundunar wanzar da zaman lafiya ta wucin gadi ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta ce sau uku ana harbin jami'anta a yau Lahadi, sa'ilin da suke sintiri a kudancin Lebanon. Rundunar ta ce ba a raunata jami'inta ko ɗaya ba, sai dai tana tunanin ƙungiyoyi ne suka yi harbin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Leo ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya nan take, tare da cewa mummunan rikicin ya haifar da wahala a faɗin duniya. Leo, wanda shine Papa Roma na farko daga Amurka, ya soki waɗanda ya ce suna amfani da addini a matsayin madogara ta yin yaƙi, inda ya ce Ubangiji baya son miyagun abubuwa. Ya bayyana abin da ke faruwa musamman a Lebanon a matsayin babban abin damuwa. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi ƙasashen Turai da ƙoƙarin shafawa ƙasarsa baƙin fenti a yunƙurinsu na tirsasa mata sake buɗe wani bututun mai na Rasha da ke kai mai zuwa ƙasashen Hungary da Slovakia. Ukraine ta ce wani harin da Rasha ta kai a watan Janairu ne ya lalata tashar tura man. Sai dai ƙasashen Hungary na zargin Ukraine da yin kafar ungulu ga gyaran tashar, inda ta yi barazanar daƙile bashin dala biliyan 100 da ake son baiwa Ukraine. Domin kaucewa hakan, Tarayyar Turai ta matsawa Ukraine lamba kan ta buɗe tashar ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai Volodymyr Zelensky ya ce sake buɗe bututun man tamkar cirewa Rasha takunkumi ne. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya fara kai ɗaukin gaggawa na kayan abinci ga mutane a Afghanistan waɗanda rikici na baya-bayan nan da ƙasar ke yi da Pakistan ya tarwatsa. Hakanan shirin ya yi gargaɗin cewa ci gaba da samun irin wannan rikici a yankin zai ingiza miliyoyin al'umma cikin ƙangin yunwa. Rikici na baya-bayan nan tsakanin ƙasashen biyu ya ɓarke ne a watan da ya gabata bayan Pakistan ta zargi makwabciyarta Afghanistan da kai da baiwa ƙungiyoyin 'yan bindiga mazauni a ƙasarta, waɗanda kuma ke kai hare-hare cikin Pakistan, lamarin da Afghanistan ta musanta. Ko a yau Lahadi, Pakistan ta ce ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a cikin Afghanistan a wasu wurare da ta bayyana da maɓoyar 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai filin hikayata, inda a ci gaba da kawo muku labaran da alƙalan gasar ta hikayata suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku labarin Ƙarshen Alewa, wanda Maimuna Tijjani Iyam daga jihar Yobe ta Najeriya ta rubuta. Badriyya Tijjani Kalarawi ita ce ta karanta.